Nabi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, fartawa mushriki.
sallallahu
Allah ya ce ba dama annabi, ba dama yi haka, ba dama mai imani namiji ko mace ya yi haka, amma fa in ji Allah.
Walau kanu uli.
Da ina masu yi wa shehunan ɗariƙa ko Shi'a ko ‘yan kalma ko su shiga coci ana rawa da su, wai su ‘yan siyasa ne.
Kai. Ya kazanta.
Su daga cewa kafiri Allah ya ji kansa, bayan Allah ya hana annabi ya yi haka, ya hana mai imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Kai ɗan siyasa, in za a tara duniya a ce kai ne shugabanta gaba ɗaya, wallahi idan ka sha wuta, ƙyauta ido ka buɗe, sai ka gwammace da ba kai kalmar kafirci ba.
Kai. Inna lillahi.
Don me mutum zai barin addininsa don ƙuri'ar arni?
Kai. Subhanallah. Gaskiya.
Eh, wallahi balle ma wanda aka haska fitila ka gan shi. Yanzu misali a Najeriya nan, cikin gwanaye na irin su Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, Haji Rabi'u Musa Kwankwaso, waye waye ɗin su nan, dukan sun kun tambaye su za su ce ai mana ɗanyen ganye da Alhaji Sani. Sai dan za su sa san rai, amma ni ba zan sa san rai ba.
Allah. Kana
Ina ɗanyen ganye da Atiku dan musulunci.
Ƙwarai kuwa. Allah.
Ina ɗanyen ganye da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dan musulunci. Amma kun san ba ni na haife su ba, kun san ba su suka haife ni ba. To wallahi ko su suka haife ni, in suka taɓa musulunci to su daban, ni daban.
Allahu akbar.
Wallahi ko ni na haife su, in suka taɓa musulunci to su daban, ni daban. To su kuma dai kafiri ya ansa sunansa, wallahi in dai musuluncin kake yi, wallahi sai dai ya maka wato wato. Na san wani Birom da aka kashe shi a garin can mai asibitin shanu Vom. Ana ganin sa kamar baya da karatu, amma yana kiran sallah, yana kaza. Da rigima tsakanin musulunci da kafirci ta zo, Biron biron ɗin kafiran suka kashe shi.
Allahu akbar. So, Birom ne ma.
Da shi ba Biron ba ne? To me ya tsare musu?
Saboda musulunci.
Musulunci ne kawai ba sa so.
Haka.
Akwai wani ɗan amini na ya yi karatu a jami'ar Jos, Biron ne. Da gwamnatin tarayya ta ɗauke shi za ta ba shi aiki, duk Biron kafiri sai da ya ce bai yadda ba. Kuma akwai mahaifinsa a masallacin nan.
Allahu akbar.
Kuma an yayata, duniya ta ji.
Haka.
Wallahi tallahi a nan na zo ne wa'azi, na ce gwamnatin tarayya duk wanda muke jituwa da shi, wannan yaron ɗana ne.
Allahu akbar.
A nan na faɗa.
Ƙwarai kuwa.
To ni ma ɗin Biron ne?
A'a. Allahu akbar.
Eh? Ga Biron sun ƙi shi dan musulunci. Wallahi tallahi akwai wanda suka yaƙi, suka ƙi jinin Bola Ahmad Tinubu, Yarabawa, saboda ba sa son sa dan shi musulmi ne.
An yi haka.
Cikin kafiran da suka yaƙi Bola Ahmad Tinubu, a labarin waiwai, akwai wanda da yaransa ne, shi ya baiwa Buhari ya ce ku sa shi ya yi sakatare wai. Amma an ga yanda baya son Bola Ahmad Tinubu, kamar bai taɓa saninsa ba. To Bola Ahmad Tinubu bai rabe, shi ma mai kin Bola Ahmad ɗin bai rabe. Kuna zama me yasa baya son Bola Ahmad Tinubu? Musulunci. To jama'a, tsakanin garinmu na Jos da garin Bola Ahmad Tinubu Lagos, Tsakanin garin kakana Bunkure da garin kakan Bola Ahmed Tinubu Lagos ya fi mil 100. Kuma yanzu idan Bola Ahmed Tinubu yana Yarabanci, wallah sai na nemo mai mun fasara, dan ba na ji. Ni ba Bayarabe ba ne.
Akramakumullah.
Ni ma na yanko Hausa, Bola Ahmed Tinubu wala sai an ma fasara. Shi ma baya ji. Amma wallahi sai da na ba da raina akan a zaɓi Bola Ahmed Tinubu musulmi.
Allah. Allahu akbar.
An yi haka?
An yi haka ba. Tabbas. Shi ma ya faɗa.
Shekara 4 na yi a birnin Borno, birnin Shehu. Abokai na bare-bare da yawa. Wani babarbare da ya sa kabilanci shi hana an koyi barbarci. Muna zaune a aji, abokina ne sosai. Sai na taɓa ni haka. Ya ce yau ya yi wa yaya yarinyarsa ya doke ta. Na ce, muna karanta education ta Turawa, tarbiyya, gaba kana dokan ya haka. Ya ce ya je ya tarar da ita ta yi irin kitsan Hausawa.
A'a.
Ta yi kitsan Hausawa. Ya ce, ke Bahaushe ya ce, ke Babarbariya ta asali kina kitsan Hausawa.
Subhanallah.
Na tsaya kawai na kallonsa. Sai ya ɓata min rai domin lokacin na saurayi. Wayewa ta bata kawo yanzu ba.
Akramakumullah.
Shi yasa na shekara 4 ban iya barbarcin ba.
Allahu akbar.
Wai dan ya zagi Hausawa, da yanzu ne da na iya.
Ya Sheikh.
To, Kashim Shettima Bahaushe ne?
A'a, babarbare.
Alhaji Sani fa?
Bahaushe.
Wallahi tallahi saboda musulunci na ce ku zo mu zaɓi Kashim Shettima a matsayin mataimakin Bola Ahmed Tinubu. Kashim Shettima musulmi ne, shugaban ƙasar ma musulmi ne. Na dinga ce da ku Muslim, Muslim. Wallahi sai dai kun manta na taɓa faɗa. Haka ne?
Ya sha faɗa.
Munafukan Hausawa da munafukan Yarabawa da munafukan Fulatu da munafukan Kano da munafukan Kaduna sai suka je suka ce a yi wa Bola Ahmed Tinubu wata irin siyasa Iblis, a raba tsakaninsu.
Subhanallah.
Za su kawo nasu ya zama mataimakin Bola Ahmed Tinubu.
Inna lillahi.
Amma ni wannan ba na gurin aka yi, amma an gaya mun. Na ce, suka gaya mar haka? Na ce Yarabawa ne? Aka ce, ya akwai Yarabawan. Na ce Yarabawan sun zaɓe shi ne a Lagos? Annan Yarabawa sun zaɓe shi a Lagos? Aka ce ai da Hausa. Na ce, to Hausawan Kano ɗin su ɗin lokacin sun zaɓe shi ne in ban da wane da wane da wance da wance? Sun riƙa ce Bayarabe ne. A Kano akwai wanda suka ƙi zaɓensa suka ce Bayarabe. Mu kuma Kanawan na tsantsar jihar Filato muka zaɓe shi don Islam.
Allahu akbar.
Mu Hausawa, shi Bayarabe.
Allahu akbar.
Mu musulmi, shi musulmi. Allah ya ce innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Jama'a, Ubangijin talikai gaba ɗaya ya rushe kabilanci na yare. Allah baya so.
Baya so.
Allah ya rushe kabilancin launin fata.
Allah.
Allah baya so. Allah ya rushe kabilancin bambancin kudu, arewa, gabar, yamma, za kaza kaza. Allah ya rushe. Allah baya son kabilanci na bambancin gurin sama.
Amin.
Allah ya nuna mu haɗu akan imani. Kai ɗan ƙabilanci, ka yi asara. Idan aka samu Bahaushe mai kabilanci baya son Bayarabe, tambaya ɗaya za mu yi sai mun kada shi.
Allahu akbar.
Na ce masa, ya kai ɗan adam Bahaushe, zai hamsa ko ba zai hamsa ba? Na samu ɗan kabilanci Bayarabe, na ce, ya kai ɗan adam Bayarabe, zai amsa ko bai zai amsa ba? A to shikenan, Annabi Adamu uban Kanawa. Na yi daidai?
Kai daidai.
Annabi Adamu uban Yarabawa.
Haka yake.
To Annabi Adamu uban Inyamurai.
Haka yake.
Annabi Adamu uban Larabawa. Annabi Adamu uban Turawa. To ku gaya min yadda kabilanci zai shiga, wanda da kai da shi mahaifinku ɗaya.
Allahu akbar.
Wato Nana Hawwa'u, matar Annabi Adamu alaihi salam, wanda ita karan kanta Allah ya halitta ta daga jikin Annabi Adamu ɗin.
Haka.
Abin da aka fitar a jikinka aka yi halitta, kana iya ce ba ruwana da shi?
A'a.
To daga haƙarƙarin Annabi Adamu, masana suka ce na hagu, Allah ya halitta na Hawwa'u matarsa. Annabi Adamu mutum, na Hawwa'u mutum.
Allah.
Ya zai yi ya ce yana kyamata? Ya za ta yi ta ce tana kyamarsa?
Babu, malam.
Allah ya haɗe mu, ‘yan ƙabilanci kun yi asara.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ya kira mutane duka, in an ce ya ku mutane, to kai ɗan ƙabilanci karka amsa. Don mutane gaba ɗaya mu babanmu Annabi Adamu ne. Mutane gaba ɗaya mu gyatumar mu Hawwa'u ce. To gashi Allah ya yi kiran ya ayyuhan nasu, ya ku mutane.
اتقوا ربكم.
Ittaqu rabbakum. Ku tsare dokokin Ubangijinmu. Kowa a cikinmu ya ji tsoron Allah, hanyar tsiran kenan kawai. Ba kabilanci ne hanyar tsira ba. Ba launin fatar ku ɗaya da wani shine tsira ba. Imani da tsayawa akan dokar Allah gurin tsira kenan, nan Allah ya ce mu. Ya ce ittaqu rabbakum. Dukan mutane ku ji tsoron Ubangijinku Allah.
الذي خلقكم من نفس
Allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine halitta ku daga wata rai guda ɗaya, Annabi Adamu. Baban ku ɗaya ne.
Allahu akbar.
Juwa?
Ji Allah.
Waye halittar?
Allah.
Wa khalaqa minha zawjaha. Kuma Allah ya halitta minha daga wannan ran na shi namiji Annabi Adamu, zawjaha, abokiyar gwamin zaman aurensa, a jikin nasa ran ita ma aka halitta ta. Iri na ɗan Adamu akwai albarka. Allah an ka samu albarka, wa yake bayarwa?
Allah.
To wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya watsa irin albarka na haihuwar ‘ya'ya maza da yawa, wa nisaa, da ‘ya'ya mata da yawa. Wa halicci maza?
Allah.
Wa halicci mata? Wa ya ba mu yawan?
Allah.
Wa zai gaya mana yadda za mu rayu lami lafiya da girma da daraja a duniya da lahira? Allah, Allah ne. Rijalan kathiran wa nisa'a.
اتقوا الله الذي
Jama'a, in ba fa tsoron Allah fa, Wallahi ko babanka ne ba tsoron Allah, baka samu baban kirki ba.
Haka ne.
Wallahi in ɗanka bai da tsoron Allah, ba ɗa.
Haka ne.
Wallahi idan mijinki bai da tsoron Allah, kin samu mijin banza.
Allahu akbar.
Wallahi in matarka ba ta tsoron Allah, wallahi ka samu matar banza.
Allah.
In ka ga an zauna lafiya, wallahi tsoron Allah ne. Tsoron Allah kuma sai da addinin Allah. Addinin Allah kuma sunansa inna dina.
Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam.
Inna dina, tabbas addini, inda Allah, a wajen Allah mahalicin kowa da komai. To kowa ya shiru ya ji. Allah ya ce al-Islam
Allahu akbar.
shine Islam. Ku Yahuda ku tuba mana ku huta masifa. Kiristoci ku tuba mana ku huta masifa.
Allah.
Matsafa ku tuba ku huta masifa.
Allah.
Munafukan musulmi ku tuba ku dawo musulunci ku huta da masifa.
Amin.
Kamar zuwa kamar yadda riƙar Tijaniya da suka ɗauki littafin Allah suka ƙaga Salatul Fati suka ce ya fi shi. Musulunci suka yi? To ku bar wannan magana ba za ku dawo cikin musulunci.
Allahu akbar.
Munafukan musulunci kamar wa? Kamar Shi'a, wanda suka ce suna da tuhuma, ba su yadda zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya saukar da Alƙur'ani ba, suka ce zuwa ga Sayyidina Aliyu ne. Islam suka yi ko kafirci?
Kafirci.
Shi'a ku tuba, wallahi tallahi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya kira shi azzikr: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Allahu akbar.
Ilayka ɗin nan zuwa gawa?
Annabi Muhammad.
To ko shi a kun halaka. Mun ce zuwa sai ga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kuma shi yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ku ƙarya dama kuke. Da ku mutanen Sayyidina Aliyu ne, da kun zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shi yana tare da Annabi
Haka yake.
sallallahu alaihi wasallam. Munafunci ne Shi'a, munafunci ne ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya. Da in mu faɗa sai su ta zage-zage ba hujja.
Amin.
Ku bar daka mai yin gaddama, rashin gani nasa sai rai ya gaza.
Allahu akbar.
Suna ta zagin malaman sunna. Ya za a ce mutum yana sallah, yana kaza kaza, a ce ba kafuri? Akwai wanda ya taɓa faɗa haka, wannan ɗariƙa an yi an tuna. Yau da gobe ƙare ta boka. Wata rana yaran nasu na ɗariƙa sai suka ce, ko ya can tsofaffi suka ce, kun cika munafunci, ba kwa san Alƙur'ani, kun ce kuna da abin da ya fi Alƙur'ani, amma ba za ku faɗa ba sai an rufe ƙofa ku ce sirrul asraru. Suka ce su za su fito su faɗa, za su faɗa wa kowa, za su ce su ne Allah, za su ce shehunsu ma Allah ne, za su ce wa mabiyansu ‘yan ɗariƙar Tijjaniya ta haƙiƙa, za su ce ku sha giya ba hisabi, in ji ‘yan haƙiƙar Tijjaniya. Su sun fito sun faɗa, an ji ko ba ji ba? To wayannan tsofaffin ma sun san hakan, su sun ƙi faɗa ne. Yaran su suka ce, ya za ku rufe ɗaki ku gaya musu kaza, ko ku ƙi zuwa ku faɗa? Suka ce su gari ya waye, tsoro ya yayi, su ne Allahn kansu. An yi wani ma an ɗaure shi a Kano, ko ba yi ba? To kai muna bikin ɗan Izala da kake zuwa yi wa ‘'yan ɗariƙa sallah, za ka kunyata ranar lahira. Ƙarya kake, ba ɗan Izala ba ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Amin ya Rabb.
Me mutum zai baka yayi daidai da aljanna?
Wallahi babu, malam. Babu.
Shi yake raya ka?
La.
Wa ke raya mu?
Allah. Allahu akbar.
Ubangiji ya hana mu munafici.
Allahu akbar.
Wallahi wa'yansu ‘'yan talbatete, wai su jama'atu menene, muka haɗu da su manyansu Amina a Maka. Rana muka zo ta Alhaji Sani, muna so rumfa ta yi kaɗan, Yau za a haɗa sallah. Kowa da kowa da kowa da 'yan ɗariƙa da 'yan izala kaza kaza. Kuma kai muke son kai mana limanci. Sun rutsa ni. Kuma wallahi tallahi a cikinsu akwai wanda ya koyar da ni ɗariƙatin tadaris.
Allahu Akbar.
Da za a yi mana refresher course. Suka zo suka gama faɗa, na ce a kun gama? Suka ce ya sai nan haka da hannuna. Na ce kun ga, ya na ce kun ga kuna dukkan kunan ka ba wanda zan bi sallah a cikin ku.
Allahu Akbar.
Na ce amma kuma ni na san ko ba 'yan ɗariƙa ba ne. Shan ruwan tsuntsaye kuke kuna haka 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 haka. Na ce dalilin da ba zan bi ku sallah ba, ko ɗin kuna bin 'yan ɗariƙa sallah. Amma ko ba 'yan ɗariƙa ba ne. To ni da ba zan bi ɗan ɗariƙa sallah ba, sai yanzu bi mamun ɗan ɗariƙa sallah. Na ce ku mamun 'yan ɗariƙa ne, ni ba zan bi ku sallah ba. Wallahi tallahi a maka sun za su ji kuma wa'azin nan sun san kuma an yi.
Allah.
Wallahi tallahi an yi haka. Suna ji na fa, kar ku ce ba sa ji na. Kuma wannan magana ta fi shekara 25.
Allahu Akbar.
Wai an tara man mutane, wai duk za a haɗu a bi ni sallah. Na ce a ina ce muku ni ina yawan zama liman?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na ce ni wallahi aljanna nake nema. Wallahi ba za ku mun tayi da girma ku taɓa mun aƙida ba, ba zan yarda ba.
Allahu
Na san ina ganin girman ku, na san da komai, amma ba za ku sa ni in bi ɗan ɗariƙa sallah ba, kuma ni ba zan bi ku ba.
Allah.
Dan ku kuna bin su.
Allah.
Amma na san ku ba ƴan ɗariƙa ba ne, sai dai mamu ne na ƴan ɗariƙa. To ni da ban bi ɗan ɗariƙa sallah ba, yau sai zan bi mamunsa? A gabansu na faɗa, suna ji na, in ban da wane da wane da zai yi halinsa.
Allahu Akbar.
Suna ji na. Jama'a, na addini da wasa?
La.
To jama'a, Allah ku zuba min ido. Wanda ya gani shekaran jiya waccan da yau, to yau na fi walwala. Kun san dalili? Allah ya cika mana burinmu na alkawari, ni da gwanaye na Ahmad Bola Tinubu, Kashim Shettima. Tun ran da na je yi musu murna, na ce mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, na roƙe ka dan Allah ka riƙe ƙaninka Kashim Shettima, dan Allah kar ku yadda wa'yansu su raba ku da munafunci. A gabansa na faɗa, yana da rai, a ji a tambaye shi.
Allah.
Ma Nasir na gudu.
Alhamdulillah.
Bayan na gama gaishe shi na fito, sai aka ce to ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kai ma an taru. Na ce a to tunda na gaida wansa, ku ce haƙuri, ni na saurayi zan tafi gida. Kawai ya ji sai na gan shi yana tafiya, ba zan ce Abuja ba, da sauri. Sai na ga ga mataimakin shugaban ƙasa yana sauri. Aka ce na aka ce ai gurin ka yake zuwa.
Allah sarki.
Sai na buɗe ƙofa na ce a mu ba ma raina manya.
Allahu Akbar.
Kan ya zo ya ce zai kama mun ƙofa, sai na tare shi na ce ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Ya ce na ji an ce ka zo ne za ka tare? Na ce na zo in ce maka Allah ya saka maka da alheri. Na ce Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri. Na ce to ranka ya daɗe, ina roƙo dan Allah, Ahmad Bola Tinubu shugaban Najeriya, dan Allah kar ka yadda abu ta jikin ka a mara munafunci.
Allah.
Ya ce in Allah ya yarda. Na ce to Allah ya muku albarka. Na daga ado a hannu na hannaye dama da hauni, na yi addu'a na shafa.
Allah. Allah saka.
Ko da ‘yan tsalle-tsalle ba sa so. Na taho, duka suna da rai, insha Allah in kun tambaye su za su gaya. Sai na ji kukus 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 kukus, wai sun je da sunan yaren Yarabanci, wai sun je ta wajen mata.
Irin munafuncin da shaidan ya ƙulla wa Annabi Ayuba. Ya yi rashin lafiya, ya yi rashin lafiya, ya yi ya yi ya ɓadda shi, ya kasa. Sai ya tara ‘ya'yansa shaidanu yaransa, ya ce ya yi ya yi ya ɓadda Annabi Ayuba ya kasa. Ya suka ce, to ka bi wajen matarsa mana. In ka bi ta wajen mata Annabi Ayuba, ya ka san mata sun iya kisisina, in kai sa'a za ka ɓadda shi. Ya je ya samu mata Annabi Ayuba ta tafi ɗauko masa abin buƙata ko ruwa ko wani abu, dan shi na ciwo, ‘ya'ya sun mutu, dabbobi sun mutu, arziki ya ƙare, ba lafiya.
Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai shaidan ya ce, ki je ki ce masa ya nuna ya gaji da wannan ciwo. Wa yake nufa a ciwo? Wa yake warkarwa? Idan ya ce ya gaji, ba taɓa aƙida ba. Ya ce ki ce masa an daɗe a kwance. Idan ya yarda to ita mata tana ganin kamar gaskiya ne. Ya ta taho ta zo ta same shi, ta kawo abinci, ta cikin dawo da ce ta dawo. Ta ce to ta haɗa wata shawara. Ta ce me shawara ki? Ta ce to kaga yau shekara kaza ga shanunka babu, ‘ya'ya babu, kaza, arziki ya ƙare, ga ciwo, ga kaza, kuma Allah ya daraja ka, ka nuna wa Ubangiji buƙatarka, ka ce kai ya tashe ka, ya warkar da kai. Annabi Ayuba, nabiyullahi, rasulullahi, sai ransa ya ɓaci. Sai ce ina so ki tambaye, in tambaye ki, shekarar da muka yi da dukiya da ‘ya'ya da shanu da kaza guda nawa? Ta faɗi shekaru da yawa. Ya ce ran da suka ƙare zuwa yau shekara nawa? Ta ce a ba daɗe ba. Ya ce wancan da muka yin, kin taɓa zuwa kin ce da ni mun ji daɗi, mun ji daɗi da yawa? Ya ce to ba zan iya ɗaga hannu da keke ba. Ta ce, ya ce wallahi, ya ce na samu lafiya, na samu ƙarfi, sai na miki bulala 100.
Allahu akbar.
Ba shi ki ba ni guri da abin da kika ɗauko ki tafi da kayanki.
Allah. La hawla.
Yana tsayawa akan addinin nan, sai Allah ya ba shi umarni, urkul birjilika.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Sai Allah ya ce masa urkud, wato ka shura birjilika da kafar ka, tun da hannun ba ƙarfi.
Allahu akbar. هذا مغتسل.
Haza mugtasalun, zan bubbuga maka da ruwa. Gurin nan da nace shura da kafarka, gurin da zaka samu ruwan wanka ne, baridun, mai sanyin da zai dace da jikinka, wa sharab, ruwan sha ne, zan warkar da kai. Ya harba ruwan, ya fito, ya sha, ya warke tas.
Allah.
Allah ya mayar mar da arzikinsa da lafiyarsa da komai. Ya yi rantsuwa sai zuwa Allah rama na san akwai abu.
آتيناه.
Da ya ji ya dawo hayyacinsa, bai manta rantsuwar da ya yi ba, ya ce sai ya mata bulala 100.
Allahu akbar.
Sai Allah ya nuna ga hanyar da za ka bi.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا.
Allahu akbar.
نعم العبد إنه أواب.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce wa khudh Kuma bayan ka wannan, wa khudh, ka riƙa biya duka da hannunka, digisan, ɗaurin tsintsiya.
وخذ بيدك. Allahu akbar. فاضرب به.
Wanda ya shafi tsintsiya, tsintsiya 100. Wadrib bihi, ka ɗan bige ta da shi.
ولا تحنث.
Wala ta nan, dan kar ka karya rantsuwarka.
Allahu akbar. إنا وجدنا وجدناه وجدناه.
Inna wajadnaka sabiran. Inna wajadnahu sabiran.
صابرا. Allahu akbar.
Allah ya ce duniya kowa ya sani, Inna, lalle mu, ji Allah, wajadnahu, mun samu Annabi Ayuba, duk da karyewar tattalin arziki, duk da mutuwar dabbobi, duk da rashin lafiya, dare da rana, safiya da maraice, duk da mutuwar 'ya'yansa, mazansu da mata, mun tarar da Annabi Ayuba sabiran, ya haƙuri.
Allah. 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 Allah.
Bai taɓa kalmar da ta nuna karewar dukiya ta dame shi.
Allah.
Wallahi wani in motarsa ta faɗi, to ridda ta kama shi.
Inna lillahi.
Wani wallahi akan ya ci kansila sai ya ridda.
La hawla.
Sai boka ya sa ya wanka da jini.
Inna lillahi.
Ba haƙuri.
La hawla.
Da mun samu Annabi Ayuba sabiran, mai haƙuri.
Ni'mal abd.
Ku duba fa, Ubangiji ya yaba wa bawa. Kai, wannan girma ya kai girma. Sai Allah ya ce ni'mal abd, madalla da bawa, wato Annabi Ayuba. Allah ya ce madalla da bawa.
Innahu awwab.
Innahu awwab. Tabbas shi wannan bawa nawa Annabi Ayuba awwab, mai yawan dawo da lamari gare ni ne, ni Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mata kawai in ka sa ta adai sai ta saka ka bi daji.
Gaskiya ne. Allah.
Wani ciwon mura ya sa ya je gidan boka, ya yi asarar sallarsa.
Inna lillahi.
Allah ka kare mu. Jama'a, ina munna. Allah ya kare Bola Ahmad Tinubu Muslim, ya kare Kashim Shettima Muslim, sun yi haƙuri da junansu. Masu neman raba kansu don su cuci Najeriya, Allah ya rusa su. Allah ka rusa mai son rusa Najeriya. Ko Inyamuri ne, ko Bahaushe, ko Bafulatani, ƙasar da Allah ya bamu, masu munafuncin su kawo matsala a Najeriya, Allah ka rusa su. Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, huwal ghafurur rahim. Assalamu.